Assalamu alaikum. Ya kamata musulman arewacin Najeriya su mai da musulunci sana'a, mu rayu akan sana'a. Kowa ya san yadda sana'a shi take, to ya rayu akan wannan tsakanin shi da masu wannan sana'a. Mu mutanen asibiti ba a bari a yi kuskure, kuma kowa na da iliminsa. Ba zai da bai kuskure akan abin da wani ya san cewa kuskure ne, ba zai yadda ba. So mun tashi mu san kuskure ba, mun tashi da rayuwa ana gyara, kuma ana amsa gyaran da aka yi ma mutum. To amma musulunci ba a hakan nan tsakaninmu da mu da malamai. Su sun ɗauki kansu ba wani wanda ya sani in ba su ba. Amma da sun sani, wallahi da ba mu cikin wannan wahala da wulakanci. Ba shakka haka abin yake. Kuma ka ba wani shawara a rayuwarmu da sana'armu, to abu ne wanda yake ba shakka watakila ya danganta a kan kai ƙwarewarka a kan wannan abin da ya faru ga shi wannan marasa lafiya. To ba haka muke rayuwa ba. Ba ka ce ma malami ɗan arewa ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi. Babu, ba inda za ka je kawo malamin magana ya yadda, sai kawo maka mazhaba. Ba zai ci maka shi ga ƙungiyar shi ba, amma sai ya ce malaki ya ce ku wani mutum wanda yake da abin da shi mutumin ya ce mazhaba ba za ka yi magana a kanta ba. Lokacin da na yi sallar Juma'a, an zo a mana sharri, wuta ta fito daga refinery, idan ba a kashe ta ba za ta ƙona Najeriya. To me muke ciki yanzu? Sai na je gidan wani babban malami dan Izala, ina zama sai ya hauni da faɗa. Me yasa zan yi sallar Juma'a ban zo na gaya masu ba? Don saboda su ne za su fiɗi a yi sallar Juma'ar ba ni ba. Ya ce abin da ne gaskiya ne. To shi in gaskiya ne, kana abu don saboda Allah da manzansa, ina ruwanka da wani mutum? To ni a rayuwata a nan garin Kaduna, kai ko masallatai inda nake yi wa'azi an kore ni. An kore ni don saboda ba a san gaskiya. Sai ga daga bakin waɗansu kaɗan su ne ya kamata su ce ga Allah a ce Allah ne. Alhali ko ni lokacin da nake ganin Allah su ba su ganin shi. Lokacin da muke jayayya da Allah su ba su iya jayayya da Allah. Tunda Allah ce wakila ma raqin wa dhanna annahu al-firaq wal tafata saqu bi saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. To dan saboda haka a tashi a gwada kurakuran malaman jihar Arewa na kan kasa tsaida khalifanci wanda malami ne wanda ya fi sanin sunna ya kamata yi shugabanci. Duk 'yan boko nan da kuke tare da su, to wallahi ba su himi ilimin addinin musulunci ba. Amma ba ku san mu, ba ku san mu ba. Kuma ba shakka mun rayu, mun yi aiki yadda tilas sai kun san mu. To mu tsaya a gaskiya. Assalamu alaikum.